Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barka da dawowa Small Wizard YouTube channel. Topic ɗinmu na yau a cikin jerin darussanmu na Operating System Management, za mu tattauna ne akan Windows Operating System da irin ƙayataccen tarihinsa tun daga tale-tale, wato farkonsa, har zuwa yau da muke ciki. Windows dai ya daɗe da fitowa ana amfani da shi, don haka je ku ɗauko popcorns ɗinku domin mu tafiyan wannan adventure ɗin ni da ku. Ku latsa mana wannan subscribe button ɗin, bari mu fara wannan tafiya. Tafiyar mu cikin tarihin Windows Operating System ya fara ne a shekarar 1983, inda wani ƙaramin kamfani da muka sani mai suna Microsoft, wanda Bill Gates da kuma Paul Allen suka samar da shi a lokacin da suka tsunduma cikin duniyar software. Microsoft ya saki operating system ɗinsu Windows 1.0 a shekarar 1985. Windows 1.0 ya kasance kamar graphical user interface shell na Microsoft DOS, wato MS-DOS, amma shi ne ya zamto foundation, wato tushen duk wani abu da ya biyo bayansa. Sai kuma Windows 2.0 ya yi improving akan wannan concept ɗin na Windows 1.0. Ya gabatar da abin da ake kiransa da overlapping Windows da kuma resizable applications. Sannan kuma daga nan sai a shekarar 1992 Windows 3.1 ya zo tare da enhancement na performance da kuma multimedia support. The game changer, wato Windows 95 zuwa Windows ME. Gaba-gaba dai zuwa 1995 sai muka ga canjin wasa da sakin Windows 95. Wannan wani babban ci gaba ne saboda Windows 95 ne ya fara zuwa da Start Menu, Taskbar da kuma Plug and Play hardware support. Cikin sauri ya zamto ɗan cikin gida ga kowa. Windows 98 da kuma Windows ME suka biyo bayansa da tacewa da ƙarin experience. Sai kuma NT series, Windows 2000, XP da kuma Vista. Su Windows NT series an san sa ne saboda ƙarfinsa. Ya gabatar da Windows 2000 wanda aka yi sa don business, amma ya kasance Windows XP a 2001 ya ƙwace wannan show ɗin saboda user-friendly interface, kwanciyar hankali da tsawon ransa. Windows Vista duk da ƙarancin ɗaukakarsa, amma ya kawo ƙarin designing masu sha'awa da muke iya gani, wanda shi kuma Windows Vista aka gabatar da shi a shekara ta 2007, Windows 7 da kuma 8. A cikin shekarar 2009 Windows 7 ya sauko, wanda ya magance matsalar da ake fuskanta mafi yawa daga Windows Vista. Cikin sauri ya samu masoya kuma ya zamto operating system ɗin da aka fi amfani da shi, kuma har yau da muke wannan maganar Windows 7 ana amfani da shi kuma mutane na matuƙar ƙaunar Windows 7. Sai dai a shekarun baya da suka ɗan wuce, kamfanin Microsoft sun daina supporting ɗin Windows 7. Windows 8 an sake sa a shekarar 2012, kuma a gefe guda ya ɗauka direction daban inda yake supporting kuma ya zo da touch oriented interface wanda ya samu gaurayawan reviews. Daga nan Microsoft suka duba wannan review ɗin, sai suka saki Windows 8.1 inda ya dawo da start button. Daga nan kuma sai Windows 10 a shekarar 2015, release mai muhimmanci wanda ke nufin haɓaka user experience a cikin na'urori daban-daban. Windows 10 ya zo da features irin su Cortana Virtual Assistance da kuma Start Menu. Windows 10 ya dinga samun sauyi lokaci zuwa lokaci da ƙarin service oriented model da kuma updates akai-akai. Sai kuma yanzu da muke magana, wato Windows 11, latest Windows da muke da shi yanzu. An saki Windows 11 a shekarar 2021. Duka dai Windows 11 ya ta'allaka ne akan zamanantarwa sumul-sumul da shi da kuma start menu ɗinsa a tsakiya. Ya yi improving ga performance da kuma iya buga wasanni a cikin kwanciyar hankali. An gina Windows 11 ne daga ginshiƙin Windows 10 domin sauya sai ya zamto refresh da kuma kyawun gani da daɗin aiki. Menene makomar Windows za ta kasance a nan gaba? Eh, Microsoft dai ya himmatu ga ci gaba da sabuntawa da kuma haɓakawa, wato updates and improvements. Sun mai da hankali kan haɗakar cloud, artificial intelligence da sauransu. Za mu iya tsammanin Windows za ta samu sauyi tare da ƙarin fasahohi mai canzawa ko da yaushe. Wannan kenan ɗan takaitaccen tarihin Windows Operating System tun daga Windows 1.0 zuwa Windows na zamani, wato Windows 11. Mun sha tafiya, ko ba haka ba? In kun ji daɗin wannan bidiyon, kada ku manta mana da like, subscribe idan ba ku yi ba. Sannan ku danna alamar ƙararrawa don samun sauran tech content masu zuwa makamantar wannan. Sannan insha Allahu bidiyon mu na gaba akan operating system management Za mu fara tun daga tushe yanda ake downloading da kuma installing ɗin Windows 7 operating system, da shi za mu fara. Kowa ya yi mana comment da wane Windows ya fi burge ku kuma kuka fi son shi, sannan kuma kuka fi jin daɗin amfani da shi ko da yaushe. Na gode sosai, sai na gan ku a darasi na gaba.